Me yasa? Mu zo mu wuce wurin 'yan sanda su leƙa mota a gaisa ku wuce. Ni ɗan sanda ɗaya ban magani da bindiga ba, tsaye kawai suke da kayan sarki, 'yan sanda ne a waccan ƙasa fa, ba a Najeriya ba. Amma a nan fa ɗan sanda kamar ya cinye ka, yana son ka bashi kuɗi. Ga muna a nan, me ka zo da shi? Ba albashi, ba mutunci, ba a daraja ɗan sanda a Najeriya. Ɗan sanda a Najeriya maroƙi ne, mabaraci, a walaƙance yake, ba a daraja shi. Soja ma ba a daraja shi. Kuma kana walakance ana haɗa kai da kai kuma ana kashe mutane. A walakance kake kai ma, ba albashin kirki, ba mutunci. Albashin ɗan sanda wallahi ko shi bai iya ciyarwa, bare ci da 'ya'yansa. Kako dole ya shiga kwana. Ko ba haka ba? Dole ya shiga kwana a yi abin da ba daidai ba. Ana sane a ɗauki mutum ɗaya wai sanata ne, ko a ɗauki mutum ɗaya wai rep ne shi, a ɗika ɗibar dukiyar ƙasa a bashi. Ka je ka duba budget, kusan kaso 40% aljihun waɗannan mutanen zashi. Wannan abin da ake faɗa, yara sun yi karatu, wallahi dole wata rana su yi muku bore. Wallahi yanzu dai muna hana su, amma akwai randa ƙila mu da ku su haɗa musu ba mu kashi. To kaji, yanzu dai ana hana su, kun dai ga alama da wannan abin ya ci gaba har gidan wasu malamai sai ya kai. Kuma ba daidai ba ne yara su shafa wa idan su toka suna rashin mutunci. To amma dai akwai wanda suka janyo abin kuma. Eh, in bera da sata kenan, wancan karatu da ake yi da dadewa. To kaji, don haka mu a wurinmu wallahi mun yi tir da kashe yara don sun fito zanga-zanga. Wannan abin alawa dare ne. Daga yaro ya fito yana jin yunwa, a sa bindiga a harbe shi, cewa aka yi a sa tiyagas, a dan watsa ruwan zafi sai su gudu gida. To kaji, ba daidai ba ne kuma yaro ya zo ya tsaya gaban jami'an tsaro shi ga jarumi, ga dai sakarai. Yi wa jami'an tsaro taratsi shi ma wannan ba daidai ba ne. To kaji, amfani da aka yi da ƙarfi akan 'yan zanga-zanga ya saba da ƙa'ida, ya saba da dokar ƙasa, ya saba da hankali. Haramun ne a kashe mutum don ya faɗi abin da ke damuwarsa, wannan haramun ne. Sannan abin da 'yan zanga-zangan suka yi su kuma ba daidai ba ne, amma bai kai a kashe mutum ba. To kaji, na Bahaushe wai a buge ka a hana ka me? A hana ka kuka, shi ne abin da ya faru. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani a nan ƙasar.
Shiga a ƙasar nan ya wuce yadda ake tunani. Bayan muna addu'a kuma za mu ci gaba da faɗa. Kun fahimci abin da kyau? Za mu ci gaba da faɗa. Wallahi yadda nake fahimta, akwai wani da yake mun wani jawabi jiya ko shekaran jiya. Yadda mutane suka shiga. Ina ji a za ku ga wani bidiyo na wata yarinya tana magana, ita shekaranta 20, tana kuka haka ne. Tana magana yadda ƙasar ta shiga ta lalace. Ta ce kuma gwamnati tana so ne su riƙa yin karuwanci. Ai za ku ga bidiyon haka, wata yarinya ya shekara 20 tana magana haka. So wani yake kira da yake min jawabi yake cewa akwai gidauniya da suke yi. To akwai mutane da suke zuwa karɓan taimako. To suna yi din Ramadana, wasu lokuta kuma sai a yi ko ba a Ramadanan ba, saboda yanayin hali da aka shiga. To ita yarinyan budurwa ce, sai yayyayi da ita ta riƙa zuwa tana karɓa, sai dai ta riƙa aikowa. To amma a labarin da ita ta bayi ta ce ba ta da uwa ba ta da uba, duka sun rasu. Sannan sai kannanta da suke dan rayuwa da sauransu. Sai shi ya ce yana so zai zo gidansu ya zo ga condition ɗin da suke ciki. Ta ce da Allah kaka zo. Sai matsa yana so ya zandali, ya ce ba na so sunan ka, ce masa ba na so sunan ka ne ya ɓaci, saboda na yi ƙaurin suna a unguwanmu. Ya ce kamar yaƙin ƙaurin suna? Ta ce duk wanda ya ganka da ni to kallon mutumin gan banza zai fara maka. Ya ce saboda me? Ta ce wallahi tun da mahaifinmu ya rasu, mahaifiyarmu ta rasu, ba wani mai tallafa mana a rayuwa. Ƙarshe dai mutane suka dinga zuwa ba da neman aure ba sai neman fasikanci. Daga ƙarshe yunwa ta tilasta ta ta shiga harkan karuwanci. Kowa ya santa a unguwar, mu'amala take da maza, ana ba ta kuɗi don ta ci abinci. Ta ce to kaga yanzu idan aka ganka da ni to ba kowa zai fahimci me ya kawo ka ba, za a maka kallon irin wayannan mutane, da haka ka rufa wa kan asiri ka taho. Ta ce ba yadda bai yi ba dan a samu kaina fita. Ta ce wallahi ba a san raina nake wannan abin ba. Ire-iren sa a ƙasar nan ba za su irgu ba, wanda talauci ya sa su wasu ma suna so su tuba, tuban ya gagara saboda talauci ne ta sa su ta yi forcing nasu zuwa ga wannan matakin. So aka ga magana da wani yarinya take faɗi, wannan take cewa shekaran ta 20, wani tana so su yi karuwanci, akwai wanda sun shiga karuwanci suna nan birjik da yawa.
Kuma wallahi da yawansu daga wasu cikin wasunsu wallahi ba ta saron suka fada ba. Harka ce kawai wanda mutane yanzu gashi nan duk wanda ka gan shi a harka yanzu akwai wanda zaka same shi a harka ƙwaya yayi dumu-dumu. Wallahi in ka bincika za ga ba da son shi ba ne. Bala'in talauci ne ta yawa, kuma yanzu ba wata hanyar sai wannan hanya. To yaya yanzu wannan masifar, yaya in ba mu yi addu'a ba ya za mu samu mafita a cikinta? Ba mu da wata mafita, saboda me? Duk wani abin da kake tunani an gwada an gwada bai yi ba. To amma abin da muke da yaƙini akai, shi wannan da ake cewa za a yin ko ake yin shi kuma zai yi. Wannan yaƙini ne. Da saboda haka kowa ya shafa wa kanshi ruwan sanyi, tunda fa an fara addu'a fa kowa fa ya jira, ya jira me? Ya jira sammaci. Sammacin daga wajen Allah kuma wallahi. Da haka za mu haɗa da miyagun 'yan kasuwa, sai mun haɗa da su a cikin addu'a. Duk wani ɗan kasuwa da ya zama sila na jefa mutane cikin bala'i, kana cikin miyagun addu'an mu. Ko ba addu'a za mu yi Allah ya shirye ka ba, a'a, ai gwamma mai addu'a Allah ya rusa dukiyanka a rage mugun iri. Shine maganan kawai. Shine magana. Ba za su bari mu zauna lafiya ba. Ba za su bari mu zauna lafiya ba. To saboda kaga irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, to in ba haka ba kuma duk wanda yake da hannu wajen kawo matsala, to shi ma ya kuka da kansa. Kowaye kai, ka kuka da kanka. Yawwa, ka kuka da kanka. Akwai matsala tana nan tahowa kuma za ta damfaro. Ko ba haka ba ne? Ka ji muna jin labarin an ce an kama wayanda suka dinka tutar Rasha, amma ba a kama wanda suka dinka rigan sojoji da bindiga a daji ba. Shi ba doka ba ne? Ba doka suka karya ba. Bindigan illegally suka ɗau suka riƙe ta. Illegal suka riƙe ta. Haka sa uniform nan. Har ma wani ɗaya daga cikin 'yan bindiga yana kallon, yana bidiyo, har bidiyo fa yana ce, to jama'a, tunda an yi muku adalci, ku zo mu haɗe kawai. Haka ya faɗa. To kaga laifin shi? Ya ce ku zo mu haɗe, kowa ya ɗau bindiga mu riƙe ta ƙasa. Tunda ku ba ku samu abin da kake so, kuma ba mu samu ba. Ku zo mu haɗe kawai, a yi baja. Ka duba abin da ya faru a Zaria na kashe wani yaro da aka yi, duka yaron shekaran shi nawa. Amma abin da muka gani a media ana cewa wai sojoji sun zo sun yi ta'aziyya, an ba ma baban yaron diyan naira 300,000. 300,000. Yanzu wayannan su ne fa wanda ya kamata a ce in an zalunce ka su kwato maka wa a can. Haka suka faɗa, haka aka faɗa. In ba haka ba ne ya kamata su fito su karyata, ko ba haka ba? Haka aka faɗa, haka ake yadawa. Ka gani? 300,000. Baban yaron ya sa, to ya zai yi? Ba dole ya karɓa ba tunda yana fama da talauci shi ma? Dole ya karɓa. To saboda haka da jami'an tsaro za mu yi addu'a, da jami'in tsaro, da duk wani jami'in tsaro da yake cikin hannu wajen ruguza ƙasar nan, soja ne. Ka san wannan addu'an ba ni na yi ba kare ba, har sojojin sun yi a cikin masallaci. Ba wai bidiyon ba, sojojin ma sun yi a cikin masallaci. Wanda yake da hannu wajen ruguza ƙasar nan, cikin jami'an tsaro, soja ne ko 'yan sanda, cikin alƙalai, cikin 'yan siyasa, cikin 'yan kasuwa, cikin malamai, Ubangiji muke roƙo, ya Ubangiji ka turo musu bala'i da ba za su iya ɗauka ba. Albarkacin wannan karatu da muke yi. Allah ka musanya mana su cikin sauƙi ba tare da bin yin wahala ba, ya Ubangiji, ba tare da mun wahala ba. Allah ka musanya mana su, ka kawo mana masu adalcin da za su ɗora ƙasar akan tushen da ya dace. Kowaye, kaga mu kira sunan kowa ba. Addu'a ce muka yi ta faɗa kan azzalimi. Duk wani wanda baya son zaman lafiyan ƙasan, kowaye, mun faɗa, cikin sojoji, 'yan sanda, alƙalai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, malamai. Haka, kun fahimta? Malamai, kowaye, kaka ɗauka kai malami da ka ce addu'a ba za ta fada, wallahi sai ta fada kanka, in dai kai ma azzalimi ne. Ba ruwanmu da malantanka. Wannan shine. Mu mun imani Allah yana amsa addu'a wanda aka zalunta, kuma zai amsa. Insha Allah ta'ala. Saboda haka sako ne zuwa ga mutane baki ɗaya.